Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma mataimakin gwamna da duka shugabanni da suke wannan guri, matasa da 'yan jarida, salamu alaikum. Kamar yadda muka gani, wannan makaranta ta horar da matasa wajen harkar kiwon dabbobi, gashi Allah ya sa tana ɗaya daga cikin makarantunmu 21 da muka yi ginawa a wannan jiha, kuma gashi wannan aikin ta har yayi nisa, har an zo an yi training na farko na mutum 132. Na umarci shi darakta ya tabbatar da cewar an hanzarta dukkanin abin da waɗannan mutane 132 suke buƙata, a tabbatar da an ba su domin su fara wannan kiwo na dabbobi. Kuma na gaya wa shi darakta cewar a yi tsarin yadda yake duk ran da waɗansu suka fita, to magana ce ta a share guri kawai, wanka shegari ko kwana 2, shi kenan waɗansu zo su shiga a ci gaba da training ba matsala. Kuma gwamnati za ta ci gaba da inganta wannan makaranta da dukkanin makarantun da muke da su a wannan jiha, musamman wanda suke horar da matasa. Muna kira ga matasa, musamman wanda muke tare da su abokan tafiya mai 'yan siyasa, da lalle su yi ƙoƙari su nemi tsari su ma za su shiga irin wannan harka ta sana'a. Kar ka ce kai ɗan siyasa ne kawai baka wata sana'a, wannan zancen banza ne. Abin da yake muhimmi shine ga dama mun fito da ita iri daban-daban. Wata damar ba ma sai ka je wani makarantar zamani ko makarantar Arabiya ba. Abu ne wanda yake za ka iya zuwa ka je ka shiga irin wannan makarantu, ko dai na tura garmar shanu wanda muke ba da shanu biyu da garma. Wannan abu ne wanda yake in kana da ilimin ya fi, amma in baka da ilimi ma za ka iya zuwa. Wannan guri za mu koyar da abubuwa da kiwace-kiwace da yawa na dabbobi, na zomaye, na tumaki, na awaki, na shanu da sauran dabbobi waɗanda ake kiwo. Domin burinmu shine inda 'yan uwanmu nan, iyayenmu da kakanninmu suka yi kiwon dabbobi, wannan kiwo baya taimakawa Fulani, wannan kiwo baya taimakawa waɗanda ma.